Qulna ya rasul, qulna liman ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce addini nasiha na. Sai sahabbai sun ce gawa ya manzon Allah? Ya ce mi lillahi wa li rasulihi. Ga Allah. Me nasiha ga Allah? Shine kayi tauhidi, ka tsarkake zuciyarka, ka bauta ma Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa li rasulihi, biyayya, ka tsantsana manzon Allah wurin biyayya, ba abin kowa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa li a'immatil muslimin, da jagorori na musulmi. Menene nasiha ga jagorori na musulmi? Shine inda sun ka karkace ka dawo da su ga hanya, ka yi musu nasiha. Kuna fahimta? Wa amatihim, da sauran al'umma musulmi, shine ka so musu alkhairi, ka so ma duk abin da kake so ga kanka, ka so shi ga dan uwanka. Ku diba duk wannan tsari ne nawa? Tsari ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala cewa amma adamu wujubihi ala ghairil hurri, amma rashin wajabcin jihadi ga wanda ba ɗa ba, wali anna la'abda mamlukun li sayyidihi, saboda bawa abin mallaka na ga mai gida ne, wala yastadi'ul jihada, baya da ikon yin jihadi biduni iznihi, ba da izininsa ba. Ina ganin sai mu dan takaita nan, mun san yanayin dai da nake da shi, sai mu bi a hankali a hankali, insha Allahu karatu zai dawo daidai. Kawai zan dan yi ishara ne ga wasu 'yan abubuwa kaɗan. Daga cikin abubuwan da zan yi ishara, duk wanda yake biyar darasin mu shekara nawa da sun ka wuce yana jin Murtala Bello yana faɗin akwai tura zambirni, yana faɗi yana maimaitawa. Tsakaninku da Allah ta bayyana ko bata bayyana ba? To yanzu in dai gwamnatin tarayya da gaske ta kai, tsakaninku da Allah ya kamata ta yi wani abu ko bai kamata ba? Ya kamata a ce wannan mutum yana riƙe da ministan tsaro a halin da ake ciki yanzu, don muttaham na ta bayyana ko bata bayyana ba? Gwamnatin jihar Sokoto inda gaske ta kai ta bayyana akwai turzan birni ko babu? Ya kamata a ce ba a kamo su ba? Ya kamata a ce ba a yi bincike game da su ba? To ya ku al'ummar musulmi, ya kamata ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya ahawanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Wallahi gushewar duniya ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. A samu mutum guda musulmi a kashe shi ba tare da haƙƙi ba, rugujewar duniya ya yi sauƙi. Jama'a, ana zubar da jinin mutane ko ba a zubar da shi? Wannan yake nuna masu bata lokacinsu suna cewa wai sulhu da 'yan ta'adda. To 'yan ta'adda suna cikin birni, waɗanda addaji akwai waɗanda ka sponsor ɗinsu suna cikin gari. In ka ɗauke wanda addaji ka yi sulhu da shi, in 10 na sai su koma ɗaukar guda 100 su tura. Manyan turuzan suna nan cikin birni. Muna roƙon Allah, duk wanda ka taimaka ma ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme ma ta'addanci gindi, ko sama yake ko ƙasa yake, ko kuɗi gare ko mulki gare, ya Allah ka jarabe shi da abin da bai ima. In yana da nuhin tuba, Allah ka sa ya tuba. Ya ku al'umma musulmi, dole mu tashi tsaye mu yi ta addu'o'i. Addu'o'in mu na ka sa asiri yana tonuwa. Yau dai ko kai dan Ubayyu shugaban mu na hukan Allah, ka san Bello Turji yana da masaniya game da abin da ka faruwa tsakanin shugabanni da 'yan ta'adda, don yana cikin na gaba gaban da aka hulɗar da shi. To sai Allah ya maci baki ne, don wallahi wannan addu'a ta talakawan Najeriya, addu'a ta bayin Allah. Ya kwaɗi lalle akwai turu zambirni, kuma ya faɗi suna nan yanzu haka, suna nan cikin Sakwato. Kuma duk waɗanda ya faɗa, duk wanda yake bibitar harkokin tsaro ya san suna nan cikin Sakwato. Su Kabiru Maniya, su Bashar Maniya, su Buhari, duk suna nan Sakwato, kuma suna nan da gidaje. Mu abin da muka cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙoƙari ta kamo su, ta yi bincike waɗanda adda alaka da su, don wallahi abin da ka faruwa kwanan ga gabacin Sokoto, to fa akwai matsala. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Ga Najeriya nan tana fuskantar wani ƙalubale, muna roƙon Allah duk bala'in da ya tunkaro Najeriya, muna roƙon Allah, Allah ka san waɗanda sun ka zalunce mu, Allah ka iza bala'in nan gare su. Allah duk wani da ya shaƙe mu, Allah ka iza mai musiba. Ya Allah, duk wanda ka nuhin alkhairi ga mutanen Najeriya, Allah ka ƙarfafa shi ko ina yake. Abu na biyu da zan ce shine kira ne zan yi ga mai girma gwamna. Ba na'am ba, kira ne na musamman ga mai girma gwamna. Lokacin kamfen mai girma gwamna ya yi wasu alƙawulla. Cikin alƙawullan nan mai girma gwamna ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi sai ya bi ƙididdiga na dukiyar jihar Sokoto, wa amshe ta, wa an ka ba ita, wallahi in kuɗi kuɗi. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? Wannan alƙawali da mai girma gwamna ya, muna ƙara tuna mu mai girma gwamna ga kuɗin mu nan na emergency education, wallahi ba a maishe su ba. Sannan wallahi jarabawa ta Allah ya jarabi mai girma gwamna, Allah yana son ya jaraba shi. Ga rantsuwa ya yi cewa sai ya kwato kuɗin nan, ga wasu manya kuma ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun roƙi alhorma, yanzu ana son a gano da su da Allah wahi girma wurin mai girma gwamna. Dole a ɗau guda, rantsuwa da Allah sai ya kwato. Ga wani nan babba da jikka ya kwashe kuɗin ma'aikatan jihar Sokoto sama da naira biliyan 3. An yi hira da gwamna Tambuwal, ana horko horkon al'amarin. Ɗan jarida ya tambaye shi ya ce yanzu an tara nawa?
Tambuwal da baki ne ya buɗa ya ce yanzu akwai naira biliyan 1 cikin akawun ɗin. To ko da gwamna Tambuwal ya jiɗa akwai naira biliyan 3 cikin akawun ɗin, tsakaninku da Allah ya kamata mai girma gwamna yana gani. Mun ga an wa wasu kwamiti, shin shi don mi ba a yi mai kwamiti? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce innama ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Sai manzo Allah ya rantsuwa ya ce wai mulla law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqadatu yadaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, adilin adillai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da inna ma adatu hasarin, ya ce abin sani kawai abin da ya halakar da na gabaninku, ya halakar da na gabaninmu. Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba yayi sata sai a ƙyale shi. Mallamai na nan na cewa taba shi taba musulunci na, to musulunci ya sace ma mutanen jihar Sokoto kuɗi. Ku zo ku faɗa muna musulunci ya sace ma ma'aikatan jihar Sokoto kuɗi. Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba zai ce da girman rawani ne da kaza, a'a, duk wanda ya taba dukiyar al'umma a kwato ta. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda, idan mai rauni yayi sata, mun ga masu rauni sun sace kuɗin jihar Sokoto, mai girma gwamna yayi kwamiti, duk wani kwamishina an amshe ki mota te, an yi musu kwamiti, sun zo sun gurhana gaban kwamiti, an mace su, ga wani babba nan ya kwashe kuɗi, kuma mai girma gwamna ya shiru, kuma yayi alƙawari, kuma yayi rantsuwa. Kai ƙarshe fa akwai maganar da mai girma gwamna ya wadda wallahi tana da tashin hankali. Kun san tashin hankalinta? Abin da ya ce mutanen jihar Sokoto, ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba, ba zan ba da goyon baya a ci amanar ku ba, wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto yake sai an kwato shi. Tsakaninku da Allah an kwato kuɗin emergency education. To ina rantsuwar mai girma gwamna? Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, wannan dukiya a kwato ta. Maganar taɓa musulunci ta, wallahi duk masu faɗin haka nan ƙarya ta su kai. In ko wani ya ce ba ƙarya ta shi kai ba, a kira Murtala Bello ya faɗa mana inda taɓa shi ya zama taɓa addinin musulunci. Wanda yawa musulunci hidima da kima ta da mutunci ne suna nan, wanda ya zalunci al'umma komi girma ne, babu babba babu yaro. Muna roƙon Allah, Allah duk wanda ya ci dukiyar 'yan jihar Sokoto, Allah ka kare shi ko ina yake. Ya Allah, in rawani gare Allah ka walwale rawani ne. Ya Allah ka isan ma ma'aikatan jihar Sokoto. Jama'a, ma'aikatan nan cikin su wasu sun mutu, wasu ƴaƴan su na nan. Ya Allah muna roƙonka duk wanda ya ɗauki waɗannan kuɗi, ya Allah muna roƙonka tun nan duniya Allah ka kunyata shi, Allah ka tozarta shi gaban mu. Muna jiran duk wani mallamin hwada da zai hitowa, oh wallahi taba shi, taba Shehu Usmanu kaɗi ba kuɗin mutane. Shehu Usmanu bawan Allah na, salihin bawa na, abin da ya yada addinin musulunci. Don haka ko don Shehu Usmanu ana to ya mai da kuɗin mutane. Mu babu ruwanmu da sarautu ne, in ma ana iyawa a ƙara mai sarauta, amma kuɗin jihar Sokoto ba mu barin daga. Wannan ina faɗi saboda akwai waɗanda ka cewa to ai wallahi ku bari Murtala Bello dakatar da shi Musa Lukuwa zai, wai don Allah ku kuna da hankali? Ku kuna da hankali? To ya dakatar da Murtala Bello, da Murtala Bello ya yi mi? Wallahi ai dakatar sheshe an samu matsala, sai in ce mutu bi gaize ku. Wato ita wannan da'awa wallahi wallahi in ba ku gode ma Allah ba, Allah jaraba ku ɗai zai yi, saboda duk abin da Allah kai yayi muku. Wato zaka gane haka in ka kalli yadda Allah ya ƙarfafa sahabban manzon Allah da sun ka riƙe gaskiya. Allah da kai ne ka ce waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Jama'a, abin da aka ce wa tsirarin masallaci, wasu ƴan tsirarun mutane, sai gashi masu wannan maganar suna cewa abu kaɗan muka jira mu roshe masallacin Lukuwa, mu roshe gidan Lukuwa. Yau masallacin nan da aka cewa za a roshewa, gidan nan da aka cewa za a roshewa, masu haɗin haka sai ga su suna haɗin ya sawo sarkin musulmi gaba cire shi zai yi. Ashe baƙo ya girma, baƙo ya girma ko bai girma ba? Ya Allah muna godiya gare ka ga wannan ni'ima da kai yi muna. Wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Yayi ma wa'azi da ranka da lahiyarka kana ji, kana cikin ofis ɗinka ka ji ana haɗin sunna sat, kana cikin gidanka ka ji ana haɗin sunna sat, watan azumi na tsayawa ka ji mutum na haɗin lumilu ko yayi jawabi, wani na can na guggunya babu ruwan mutane da shi. Wannan ni'ima ta da Allah ya yi muna, in mun gode ma Allah, Allah zai ƙara muna. Abinda nika kira gare ku shine ku ɗebe kowa ga zuciyarku ku nuhi Allah. Ku ɗebe kowa ga zuciyar, babu mai iya azurta ka sai Allah. Duk wani da ka ganin cewa to ai tun da to na faɗa muku wallahi ko ƙaba gwamna ya gyara in yayi abin da ba daidai ba sai Murtala Bello ya dawo. Magana yayi masallaci yayi kaza, a yayi in yayi abin da alkhairi manzo Allah ya faɗa, man sana ilaikum ma'ruf fa kafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Ku yi mai mukafa'a, in ba ku samu ba ku yi addu'a gare shi. In yayi alkhairi mu ce abin da kai yi alkhairi na, amma wallahi in yayi abin to don Allah mina na muka ta suka mallaman hada.
Shekara da shekaru ba shi na muka suka su ba, inda duk an ka zo duk abin da suka yi da an dan sallame su sai ka ji an yi cet. To mu za mu zama irin su? Wallahi mutuwa ta hi sauƙi da mu ga an yi zalunci mu ya shiru. Don haka barin dukiyar jihar Sokoto cikin akawun ɗin wani, kuma ɗan jarida ya iya tambaya. Ya ce ma gwamna Tambuwal, to yaya an kai an ce akawun ɗin wani an ka buɗa? Tambuwal sai tona asiri. Ya ce eh to ai mai girma mai alhorma sarkin musulmi mun san an yadda da shi, to an yadda da shi, amma wallahi yayi yaudara. Wallahi yayi yaudara, sata ya sace kuɗin jihar Sokoto. Don haka mu abin da muka cewa ɓarawo suna ne ɓarawo. Don haka mai girma gona magana a yi ma wani ƙaton rawani ana yi ma wuru-wuru, magana wuru-wuru bata taso ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.